الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على نهجهم وقتفى أثرهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ya bayan haka, yan uwa, ina mana gaisuwa ta musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa da juna a wannan tasha mai albarka, tasha ta Afirka TV 3, a kuma wannan shiri mai albarka, shirin da yake tattaunawa akan garkuwan musulmi. Yan uwa musulmi, idan ba za ku manta ba, shiri ne dai da yake ɗauko muku wani ɓangare na zikirorin da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwar mu ta yau da kullum, musamman daga littafin nan mai suna Garkuwan Musulmi. Dama sunan shirin Garkuwan Musulmi, kuma daga littafin Hisnul Muslim. Sannan yan uwa musulmi, kada ku manta, kamar yadda muka yi ta bayani a farko, zikirorin nan sun zo ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kasancewar mun ambata littafi kai tsaye, za mu ci gaba da karanto su ne. Wanda ke da buƙatar da wani littafi da wani littafi na hadisi suka zo, sai ya koma kai tsaye zuwa ga wannan littafi. Ɗan ƙarami ne mai jan bango a galibin lokuta, wani lokaci yana zuwa da kuma da bango wanda ba ja ba. Sai mutum ya riƙe ya ci gaba da wato bibiyar wannan shiri da shi, da izinin Allah zai samu alkhairi mai tarin yawa. Yan uwa musulmi, a lokacin da ya wuce mun fara magana ko manuniya zuwa ga zikirorin da suka zo dangane da abin da ya shafi kiran sallah. Kiran sallah wani alkhairi ne mai tarin yawa a cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kiran sallah yana korar shaidan, domin ya zo a hadisi, duk lokacin da aka fara kiran sallah shaidan zai taka a guje, in an gama ya dawo, in an zo ana iƙama ya ruga, in an gama ya dawo, ya zo ya ƙoƙarin haɗa wato abin nan ya sa bawa wasu wasi a cikin sallah. Ba zai gushe ba, yana ta bibiyar bawa har sai ya yi ƙoƙarin ya ga ya ɓata mishi ibada. Da haka kai ma ka yi ƙoƙarin bibiyar kanka da rayuwarka da al'amuranka da zikirorin da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don ka samu kariya daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ka samu karɓar ayyuka. Da haka duk lokacin da ake kiran sallah, mai kiran sallah yana kira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mai kiran sallah yana kira, to mutum ya faɗi kwatankwacin abin da mai kiran sallah yake faɗa. Sai dai idan mai kiran sallah ya zo hayya ala sala da hayya ala fala, sai mutum ya ce la haula wala quwwata illa billah. Wato hayya ala sala kamar ku taho, muna kiran ku zuwa ga sallah. Hayya ala falah, muna kiran ku zuwa ga tsira, ku taho zuwa ga tsira. Sai mutum ya ce la haula wala quwwata illa billah. An ce Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ka faɗa. Ashhadu an la ilaha illallah, ka faɗa. Ashhadu anna Muhammadar rasulullah, bisa ga yadda ya zo dai a kiran sallah yadda ake ta maimaitawa. To da an zo hayya ala salah, sai mutum ya ce la haula wala quwwata illa billah. Wato an ce ku taho zuwa ga tsira, sai mutum ya ce babu ƙarfi zuwa ga wannan tsirar, babu dabara na kauce ma abin da zai shagaltar da ni daga ƙin zuwa wannan wato ainihin sallah ɗin, sai da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Hayya ala salah, ku taho zuwa ga sallah. Hayya ala falah, ku taho zuwa ga tsira daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan bayan an gama kiran sallah, mutum zai ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabban wa bi Muhammadin rasulan wa bil islam dina. Mutum zai ce na yarda da, wato mutum zai ce wa ana ashhadu an la ilaha illallah, ni ma ina shaida babu abun bauta bisa ga cancanta sai Allah, wahdahu la sharika lahu, shi kadai yake baya da abokin tarayya, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma annabi Muhammad bawan shi ne kuma manzon shi ne. Sai mutum ya ce raditu billahi rabban, na yarda da Allah a matsayin ubangiji, wa bil islami dinan, Wa bi Muhammadin rasula, sannan na yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a matsayin manzo daga cikin manzanni na Allah. Sannan wa bil Islami dinan, sannan na yarda da addinin Musulunci a matsayin addini. Sai mutum ya faɗi wannan. Baya ga wannan, wato ainihin wannan mutum zai faɗa ne bayan mai kiran sallah ya yi kiran sallah. Idan mai kiran sallah ya yi kiran sallah, to sai ka faɗi wannan. Sannan sai mutum ya yi salati ga manzan tsira Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama bayan ya gama karɓa ma mai kiran sallah. Sannan sai mutum ya ce, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was-salati al-qa'ima, ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Sai mutum ya ce, Allahumma ya Allah, rabba hadhihi da'wati tamma, ya Allah wanda yake ubangijin wannan kira cikakke. Domin babu kiran da ya kai kira zuwa ga a kira mutum zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, a kira shi zuwa ga tsayi da sallah. Shi yasa was-salatil qa'ima, da kuma sallah wadda take za a tsaida ta, wato kamar sallah wadda ga ta nan yanzu za a tada ta bayan kiran sallah da aka yi. Ati Muhammadan alwasilata wal fadila, ya Allah ka ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama alwasila wal fadila da kuma alfadila. Wani matsayi ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ware ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi a ranar tashin alkiyama, wanda babu wanda wato ainihin zai samu wannan matsayi sai annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa a cikin hadisi manzon Allah ya ce, ku taya ni roƙon Allah, Allah ya bani wannan matsayi, kuma duk wanda yake taya ni wannan roƙon Allah, to ni kuma na yi mai alƙawalin zan cece shi a gaban Allah ranar tashin alkiyama. To don haka wannan matsayi ne mai girma wanda duk idan an kira sallah za a so ka roƙa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi. Wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta, sannan ka tayar da shi wato ainihin matsayi wanda kai mishi alƙawali. Alwasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Ya zo a cikin wata riwaya, innaka la tukhliful mi'ad, wanda wasu malamai sun ce ƙarin bai inganta ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai mutum ya yi addu'a wa kanshi tsakanin wannan kiran sallah da ta da iƙama, domin addu'a a wannan lokaci ana karɓata. Kun ga kenan ashe duk lokacin da aka zo kiran sallah na farko ana so mutum ya ainihin wato mai da hankali wajen ya tabbatar da cewa ya maimaita abin da mai kiran sallah yake faɗa. Sannan bayan mutum ya maimaita abin da mai kiran sallah yake faɗa, an gama kiran sallah, to zaka kuma ce raditu billahi rabban wa bi Muhammadin rasulan wa bil Islami dina. Sannan baya ga nan za ka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan baya ga nan za ka yi wannan addu'a da Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salati alqa'ima ati Muhammadan alwasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Sannan mutum ya yi addu'a wa kan shi, ya roƙi alkhairan duniya da lahira daga lokacin da aka gama kiran sallah zuwa lokacin da za a tayar da ikama. Yan uwa musulmi, idan ba za ku manta ba, ɗazu mun shiga masallaci, mun ji addu'ar tafiya masallaci, mun ji addu'ar shiga masallaci. Sannan bayan mutum ya shiga masallaci, mun ji addu'ar da ake in za a fito daga masallaci. To amma dangin addu'o'in abin da ke faruwa a cikin masallaci ba mu ambata shi ba, wanda galibi idan aka ce an je masallaci, ka san cewa kai tsaye babban abin da ake a masallaci shine sallah, duk da ana wasu ababe banda sallah ɗin. To amma kuma ita kanta sallah da ake a cikin masallaci tana da ainihin wato addu'o'i da zikirori waɗanda ya kamata bawa ya kiyaye. Na farko, don ya samu tsarin Allah, wato ya yi sallar cikin kula da aminci daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu kuma don ya zama ya yi kyakkyawan koyi Da manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wanda ya faɗa a cikin hadisi ya ce: "Sallu kama ra'aytumuni usalli", ku yi sallah kamar yadda kuka ganni ina sallah. To babu shakka sallah tana da ɓangarori da yawa. Akwai magana, akwai aiki, akwai zikiri, akwai karatun Alƙur'ani, sannan akwai ɓangarori daban-daban waɗanda ya kamata mutum ya kiyaye. Kaga dai mutum zai zo ya tsaya, sannan ya yi ruku'u, sannan ya ɗago daga ruku'u, sannan ya tafi sujjada, sannan ya ɗago daga sujjada ya zauna, ya koma, sannan ya taso, sai kuma ya miƙe tsaye, sannan ya irin abin da ya a raka'a farko, sannan kuma ya yi zama. Idan sallah mai raka'a uku ce ya sake miƙewa, idan mai huɗu ce ya sake miƙewa, sannan mutum ya sallame. Wannan shine a taƙaice abin da ke faruwa a sallah. To kenan wannan ya nuna akwai buƙatar mutum ya san menene zai ce na ɓangarorin zikirori da suka zo daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Abu na farko shine duk wanda zai shiga ɗaki ko ƙofa yana da buƙatar mabuɗi, yana da buƙatar ki, yana da buƙatar abin da ake ce ma kile ko mifta, abin da zai buɗe. To yanzu gashi mun zo mun tsaya gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na farko da za mu fara yi shine za mu kabbara harama. Za mu ce Allahu Akbar. Hannuwanmu suna daura da kafaɗa ko ainihin wato saiti da kunnuwanmu. Bayan mun yi kabbara harama, kafin mu shiga karatun Fatiha, sai mu addu'ar da ake ce ma addu'ar buɗe sallah. Ita ma tana daga cikin zikirorin Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Daga cikin waɗannan zikirori mutum zai ce: Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. Allahumma naqqini min khataayaya kama yunaqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ighsilni min khataayaya bil ma'i wath-thalji wal barad. Wannan addu'a ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda addu'a ta kunsa shine: Allahumma, ya Allah, ba'id baini wa baina khataayaya, Allah ka nisanta tsakanin ni da laifuffuka na. Khataya su ne laifuffuka, akhta su ne kurakurai. To don haka khataya su ne laifuffuka waɗanda suke da buƙatar tuba. To mutum a nan ya yi kabbara harama, ya tsaya zai nemi Allah Maɗaukakin sarki ya nesanta tsakanin shi da ainihin laifuffukan shi. Allah ka nesanta tsakanina da laifuffukana, kama ba'adta bainal mashriqi wal maghrib, kama yadda ka nesanta tsakanin gabas da yamma. Allahumma naqqini min khataayaya, ya Allah ka tsarkake ni daga laifuffuka na, sharrin da ke cikin zunubaina da laifuffuka na, kama yunaqqa thawbul abyadu min ad-dans, kama yadda ake tsarkake tufafi daga datti. Allahumma ighsilni min khataayaya, ya Allah ka wanke ni daga laifuffuka na, bil ma'i, da ruwa, wasalji, da ainihin wato kankara, sannan walbarad, da ainihin ruwan giragizai, ba walbard ba, walbarad. Albarad shine ruwan da ke fitowa daga girgije kamar yadda malamai suka faɗa, albardu kuma shine sanyi. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, lokacin wannan shiri ya ƙare, nan za mu dakata insha Allahu ta'ala, sai Allah ya haɗa fuskokinmu da ku a lokaci na gaba. Ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.